Yanzu a 'yan kwanakin nan in kana kallon abin da yake faruwa a Lebanon da Isra'il da Iran da Syria, ko har yanzu ina fitowa daga gida ina kallon labarai abubuwan da suke yi. Shugaban 'yan Shi'a na Lebanon Hassan Nasrallah da shi da dukkan mukarrabansa mutum 20, shi ne na 21, gaba ɗaya suka kashe su a lokaci guda. Aka naɗa wani mataimakinsa Hashim Safiyuddin, shi ma da duk mukarrabansa a ƙasa da awa 24 suka kashe su. Kisa suke yanzu ba gaira ba dalili. Asibitoci da suke ta bankawa bom. Wannan shine abin da yake faruwa yanzu. To kaga wannan yana nuna maka ta'addancin Bayahude, duk sun rikita Gabas ta Tsakiya. Yanzu kowa ba a cikin hayyacinsa yake ba a Gabas ta Tsakiya. Su buga can, su buga can, su harba can, su fasa can. Kuma kawai saboda tsabar zalunci sun kama waje sun zauna. Yahudawa 'yan kama waje zauna. Rana tsaka shedan ya musu kururuwa, domin tunda annabi ya fantsa masu a duniya, Umar ma ya zo ya fantsa masu, da annabi ya kore su daga Madina, Khaibar suka dawo. Khaibar wani ƙauye ne a wajen Madina. To daga nan ma ba su ƙyale musulunci ya zauna lafiya ba. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, yau su ne su gayyato wancan a kai wa musulmi hari, yau su ne su tara wancan su buge, yau shine su yi wa wancan mata musulma fyaɗe. Suka hana mutane zaman lafiya. Daga nan ma Umar ya sake fantsa masu. To tun daga nan suka watsu a duniya. Daman Allah ya ce mun yi alkawarin ba za mu bar su su zauna lafiya a duniya ba. Ƙabilunsu 12 ne, amma Allah ya tarwatsa su a duniya. Wa qatta'nahum fil ardi umama wa qatta'nahum musnatay asharata asbatan umama. Allah ya ce mun kasa su kabila 12 ce. E junansu ma fa in ka bar su cin junansu suke yi, cu junansu ma ci suke yi. To kawai sai suka yi kururuwar shedan, ai asali ƙasar su ta tarihi Falastini ce, da haka duk wani bai Yahudan duniya ya taho Falastin, na namu na namu su zo mu je. Rana tsaka kamar ka ce garin Kano ne, gari ya cika ya tumbatsa, kawai wasu mutane su zo su sauka a tsakiyar birni a masallacin mai martaba sarki su ce nan garin su ne. Ai ta rigima. Kuma daga nan suka fara kashe mutane, suna budawa suna budawa. Wannan shine asalin tarihinsu a Falastin. Mutane suna zaune rana tsaka a garinsu, Yahudawa suka rinka sauka, suka rinka sauka, suka rinka sauka da ɗaurin gindin Amerika. Aka zo aka tara su, aka ba su ƙarfi, aka ba su tattalin arziki, aka ba su kulawa. Tun daga nan yau sama da shekara 80 sun su bar wajen ya zauna lafiya. Yara za ka ga a yaƙi aka haife su, a yaƙi suka yi karatu, a yaƙi suka tashi, a yaƙi suka yi aure. Da haka su ba su san komai ba a rayuwarsu su yaƙi. Kullum a cikin haka ake. To da ka Yahudawa su ne mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Inna sharrar dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minuna alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra wa hum la yattaqun.
Muna tare da kissan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shiga kogo da shi da Sayyidina Abubakar ko? Da ya shiga kogo shi da Sayyidina Abubakar, me ya faru? Sayyidina Abubakar ya ce ga sunan suna kallon mu fa ya Rasulullah. In suka yi haka za su ga mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a Abubakar, me matsalarka? Menene tsammanin ka mutane biyu Allah shine na ukun su? Ba abin da zai same su. Fa anzalallahu sakinata ala rasuli, sai Allah ya saukar da natsuwa akan manzansa. Wallahi sai ga su sun zo ga kafafuwansu, Abubakar na gani sai fashe da kuka. Yace shi damuwan shi annabi ne ba shi ba. Yace damuwan shi kar wata bala'i ya samu manzo Allah. Kai tunda aka taho ma tafiyar Abubakar yake cikin tashin hankali. Yace in annabi na tafiya, ya ce sai in sori in koma gaban shi, wani lokaci kuma sai in sauri in dawo bayan shi. Sai annabi ya ce me ya faru? Sai sayyidina Abubakar ya ce saboda idan ina gaban ka sai tunanin kamar wani zai zo ta baya, ina bayan ka sai tunanin kamar wani zai zo ta gaban ka. Na kasa natsuwa ya Rasulullah saboda rayuwarka. To ko sanda suka shiga kogon, Abubakar ya yi tunani, yana ganin mutanen nan fa su zo ga su ga bakin kogon. Yau inda musulunci zai zo ƙarshe, da tun a rana an kawo ƙarshen addinin musulunci. Ga annabi ga kafafuwansu ga suna. Annabi ya ce, sayyidina Abubakar ya ce wallahi da za su duka haka, inda ɗaya su zai haka zai gamu. Amma suka gama bulayinsa a wajen suka juya. To shi yasa Allah ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru Liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Tuni dai suna makirci akan ka, ko dai su kashe ka ko kuma su fitar da kai daga garin gaba ɗaya. Suna yin makircin ne kuma Allah yana maye musu da makircinsu. Allah sai gashi sun jiya suna cewa ba kowa a ciki. Yasa mai alburda da ya zo sai da ya wake kogon, ya ce wasiddiqu fil ghari wasiddiqu lam yarima. Yace wa hum yaquluna ma fil ghari min arami. Yace ga gaskiyan nan a cikin kogon, wasiddiqu lam yarima, ga wanda yake gaskata gaskiya shine sayyidina Abubakar. Shi gaskiyan shine annabi Muhammadu, mai gaskata gaskiyan shine sayyidina Abubakar. Yace wa hum yaquluna ma fil gari min arami, suna cewa ba kowa a cikin kogon. Sai suka juya, suna juya su manzo Allah suka fito suka ci gaba da tafiya, ba abin da ya same su. To musulunci dama yana da irin wannan tsarin haka, zaka ga an yi dafifi a kansa, kana tsaya sai ka ce shikenan fa an gama da addinin nan. Ƙarya ne, ba za a gama da shi ba ne. Sai sun gama dafifinsu kuma suna ɗan ba da mintuna sai ya sake farfadowa. Haka musulunci, ada ma sunna Allah ce game da musulunci. Haka za a yi ta tafiya har ila yau kiyama. Akwai wani gumurzu za a ɗauka sai ka ce kai, hanya za mu kai labari ko a'a, za a kai sosai, za a kai. Tsarin Allah ne haka dama, sai ya jarabta mu ɗaya bayan ɗaya. Duk abin da za ga yana samun musulmi a duniya na sharri na bala'i, dama haka Allah ya tsara haka zai same mu. Su dama kafirai ba su san mu mun karanta haka zai same mu. To sai su yi ta dariya. Al-yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun. To mu ma ranar da za mu musu dariya yana zuwa. Sai su yi ta dariya su ce to ku da kuka ce kuna da Allah, to ga yana an baku, ya baku ana ta kashe ku, ya baku ana ta kaza. So dama shi Allah kafin dama mu zo mu yi addinin ya gaya mana ga abin da zai biyo baya. Yace la tubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai ce wala tasma'unna min allazina utul kitab, sai ce wallazina ashraku, sai ce azan kasira. Allah ce ku san da sani in kuka zo ko zan jarabce ku a dukiyoyinku, za ku ta hasarar dukiya a duniya ko a Najeriya ma in ka duba suwa suka fi hasarar dukiya musulmi ne. Suwa Allah ya fi jarabta kan dukiyoyinsu musulmi ne. Gashi nan Kano ma mun ji labarin an yi gobara ko ina ne ba ko ko kun gani duk musulmi ne. Ina ne aka ja ka yi ambaliyar ruwa musu? Dama haka tsarin sunnan Allah yake. Da tubulunna fi amwalikum, za mu jarabce ku a dukiyanku wa anfusikum da kawunanku, za ku tarasuwa, za ku ta mutuwa, za a ta kashe ku. Allah ya ce ba ma ta tsaya nan ba fa, wala tasma'unna min allazina utul kitab wallazina ashraku, za ku ta jin baƙaƙen maganganu da za su sa ku haɗi zuciya ku mutu daga Kiristoci da Yahudawa da mushrikai, wato maganganu na baƙin ciki da cin zarafi. Duk ba yana faruwa ba? Yana faruwa. Amma Allah daga ƙarshe sai ce me? Wa in tasbiru wa tattaku. Kaga wannan abun biyu shike wahalar da mu. Allah ya ce duk bala'in da za a yi da juyin juya da za a yi ko, Allah ya ce ku riƙe abu biyu, in kuka yi haƙuri sannan kuka ji tsoron Allah, Allah ya ce babu wani abin da zai faru, kaidin su ba abin da zai muku. Allah ya ce kun fi ƙarfin su, kun yi nasara, kun kuma yi gaba. To saboda haka a wannan babin idan muka duba tawakkalin annaba a wannan matakin, ya natsar da sayyidina Abubakar, ya ce mishi a kaka damu, wannan fa mu biyu ne amma kuma Allah shine na uku. So in kana kai na Allah ne, kai na Allah ne, to shine kake iya jin wannan a ranka. Amma kai ma ɗin mujrimin kanka ne, yaushe za ka kawo Allah kusa bayan kai ma abin tuhuma ne? Ko ba haka ba? Shi yasa ka je ka duba duk a duniya, duk abin da ke faruwa da musulmi kaga kafirai sun yi nasara a kansu. Wannan yana damu da surutu fa. Ya kuke surutu ne? To ya ce kaga a nan duk wani abin da zai faru da musulmi to za ka samu jarabawa. Wani abin idan kaga Allah ya bari ya ko dai jarabawa ce ko kuma a'a kai ma abin tuhuma ne Allah ya kama ka. Ko da ko ba za a yi munna ba. Misali muna da manyan mutane da muke da su da suke tsayawa musulunci, to amma su ma din Allah ya kama su saboda abin tuhuma ne su yasa aka yi nasara a kansu. Yanzu idan ka ɗauki Saddam, shi ma abin da ya same shi kenan. Idan ka ɗauki wa Gaddafi, idan ka ɗauki shi wanda aka kashe kwanan nan, Nasarallah, shugaban Hezbollah.